Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka a halin yanzu CAF ta tabbatar da jerin ƙa'idoji wanda za a bi domin ganin an fafata wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda ta bayyana cewa a cikin ɗaya daga cikin ƙa'idojin nata babu magoya baya za a taka wannan wasa. A halin yanzu dai shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka Ahmad Ahmad ya bayyana cewa tabbas shirin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya take wajen ganin ta ba da dama wa magoya baya sun shiga kallon wasa da ƙungiyar ta Super Eagles za ta taka tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saliyo a jihar Edo an wato kawo ƙarshen sa, duba da cewa halin yanzu hukumar CAF din ta bayyana cewa babu magoya baya da za su kalli kowane wasa a faɗin nahiyar Afirka gabaki ɗaya saboda wannan cuta na alaƙaƙai na corona da yake cigaba da kawo ƙalubale a ɓangaren ƙwallon kafa. Har ila yau shi ma dai tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Super Eagles Tijjani Babangida ya caccaki kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles din ne Gernot Rohr wajen ganin ya ɗebi 'yan wasan cikin gida wanda za su taka wasa wa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles din, inda ya bayyana cewa dai a halin yanzu bai ji daɗin jerin 'yan wasa da shi Gernot Rohr ya ɗauka wanda za su taka wasa wa ƙungiyar ta Super Eagles ba. In ba manta ba dai a cikin jerin 'yan wasa da Gernot Rohr ya ɗauka, mutum 22 daga cikin 24 gabaki ɗayansu 'yan wasa ne wanda suke taka wasa a nahiyar Turai, inda biyu daga ciki kuwa kaftin ɗin ƙungiyar ne Ahmad Musa wanda yake taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, inda ya raba gari da ƙungiyar, sai kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mamelodi Sundowns da ke can ƙasar Afirka ta Kudu. Su biyu ne kadai 'yan wasa da ba daga nahiyar Turai ba, kuma hakan yasa Tijjani Babangida ya soki kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Gernot Rohr akan wannan al'amari. A nahiyar Turai kuwa ana ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasannin ƙarshen mako ne biyo bayan karkara fafatawa da aka yi a wasannin wato gasar cin kofin zakarun Turai, inda Manchester United da a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1:30 za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, ko ce za ta kai ziyara a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a filin wasan ta na Goodison Park, inda mai horar da ita Ole Gunnar Solskjaer yake ci gaba da fuskantar ƙalubale akan aikinsa. Ole Gunnar Solskjaer dai a halin yanzu an bayyana cewa United din ta tuntuɓi Mauricio Pochettino domin ganin ya mai gurbinsa, kuma wasu hasashe suna alakanta shi kocin ƙungiyar ta Manchester United da cewa wannan wasa da zai fafata fa tabbas shine zai tabbatar da yanayin makomansa a ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuwa shirye-shirye da suke na karawa da Newcastle da Sheffield United, kocin ƙungiyar Frank Lampard ya bayyana cewa a halin yanzu yana duba yiwuwar yadda zai ne ya kawo wato hutu wa ɗan wasan sa na gaba Timo Werner, duba da cewa ɗan wasan yana fafata wasanni da dama a kowane ɓangare. Timo Werner ya taka duka wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kakar wasa, inda ya zira kwallaye da dama, kuma hakan yasa Frank Lampard ya bayyana cewa yana duba yiwuwar yadda za a yi ya bashi wani hutu na musamman, amma sai dai ya bayyana cewa ko kaɗan ba a wannan mako ba. A ranar Lahadi ko da misalin ƙarfe 4:30 ko ce ƙarfe 5:30, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne za ta yi karan batta tsakaninta da Manchester City, wanda a halin yanzu su ne manya-manyan kungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar yadda aka sani. Liverpool din da a ɓangaren ta mai horar da ita Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa Thiago Alcantara ba zai taka wannan wasa ba tare da Naby Keita, duba da cewa 'yan wasan suna ci gaba da fama da rauni, inda shi ma Pep Guardiola ya bayyana cewa dan wasan sa na gaba Sergio Aguero bai shirya wannan wasa ba, duba da cewa yana ci gaba da fuskantar ƙalubale da raunuka a wannan kakar wasa. Gabriel Jesus a ɓangaren sa ko biyo bayan murmurewa da ya kuma ya zira ƙwallo a wasa da suka taka a gasar cin kofin zakarun Turai, an bayyana cewa ya shirya tsaf domin tunkarar ƙungiyar ta Liverpool, inda har sha alwashin cewa fa tabbas wannan wasa wasa ne wanda dole ƙungiyar ta Manchester City sai ta zage damtse wajen ganin ta samu nasara. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuwa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ta Madrid dai a halin yanzu za ta kara ne da Valencia a wannan mako, inda Barcelona ita ma za ta kara ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves a daidai wannan lokaci. A can kuwa gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ne take shirin karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, duba da cewa wannan shine babban wasa, kuma kocin ƙungiyar ta Bayern Munich Hansi Flick ya tabbatar da cewa 'yan wasansa gaba ɗaya za su cika duk wani ka'idoji domin ganin sun taka wasa 100% a wannan kakan wasa.